Masu cewa babu inda aka ce su bi manzon Allah. To in aka ce ati'ullah a Qur'ani, wannan kalmar take. Menene zai biyo bayan ta Qur'anin? Wa ati'ur rasula. Ku yi manzon Allah biyayya, shi ma ya da'a. To duk abin da annabi ya bari baka zaɓi gare shi. Baka zaɓi. Sai suka ce wannan raddi ne ga yan Qur'aniyuna masu aqidar Kalakato, masu cewa babu ruwansu da hadisi sai dai magana alqur'ani. To duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sunan sa hadisi. Sunan sa hadisi. Da haka Allah ne umarni kai tsaye da bi wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka zaɓi a cikin sa. Kun fahimta? Domin duk abin da ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kai tsaye umarnin Allah ne, saboda Qur'ani ne ce an turo annabi. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nazira. Ai ko annabi sallallahu alaihi wasallam ba kawai zuwa yayi ga mutane su gaishe ba. Ya zo ne ya koya musu me risala da kuma nubuwa. Ya sauka mai littafi litubayyana linnas ma nuzila ilaihim wa la'allahum yahtadun. Saukar da alqur'ani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai abin da ya fassara shi da maganarsa, akwai abin da kuma da aikinsa ne ya fassara shi. Wannan kuma fassarar ba za ka ta Qur'ani ba. Amma Qur'ani ne kuma ya umarni da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar me bayyana abin da aka suka na Alqur'ani. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Aikin manzon in ya zo ya ga muku bauta Allah ku nisanci dagutu. To tunda manzo ne, duk abin da ya zo da shi bi ake, ba a zabi. Kun fahimta? Allah ta'ala ya sanya hukuncin Allah da manzonsa ya zama shine abun bi, shine al-masdar al-asasi, al-masdar al al-Qur'an was sunnah. Baka da zabi. Duk wani kalakatan ka jahilci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kada in tare da ɗayan ku yana zaune a kan duwawunsa ya ci ya koshi, ya zo ya ce mana ku ƙyale mana hadisi kawai ka mana alqur'ani. Kar in samu ɗaya daga cikin ku yana haka. Saboda Allah ya mai wahayi cewa za a samu waɗannan mutane wanda ba su fahimci addini ba, za su suna cewa Qur'ani kawai muka sani, ba mu san hadisi ba. Amma za ba da haqqi illa dalal fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minuna. Wai bayan alqur'ani kuma wani hadisi zaka imani shi? Kaga wannan ita ce ake cewa fassarar gargajiya, fassarar ƙato da ƙato, fassarar ƴan gungume, babu ilimi, babu gane. Menene kuma hadisi a cikin wannan? Da an ce ba bi ayi hadisin ba'dahu yu'minuna, shine sai na hadisi. In banda kai jahili, ai qur'anin ake magana. Da Allah ta'ala ce wala yaktumuna Allah, wala yaktumuna Allah haditha. Wani hadisi ne yana? To shine fasarar kato da kato ce. Fasarar fitila da ci balbal. A zagaye da sanda kamar wani ne Musa suna wa'azi. Alhamdulillah, na gama yanzu sun daina wannan jahiliya. Sun daina yawo ƙauye, kasuwar ƙauye, suna cin kasuwa da irin wannan wa'azin turmi da suke. Na ga an daina yi. Yin sun dawo jahilan su ne suke hawa mumbari suke cewa wa'azi suke yi. Ba abin da kuma suka sani na addini illa a ce an je an hada wannan ayoyi, an hada wannan ayoyi, a zo za a ce za a yi wannan. Wannan shi bata da kiristoci, shi bata da kuma mai nasara. Ga gaskiya ba su gani, ga shiriya ba su binta. Shi bata da yahudu suka dinga juya kalma suna barin wani ɓangare su ɗauki wani ɓangare. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Shiriya tana cikin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da babu amfani da Allah bai aiko shi. To aiko annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abin da yake magana sace, akwai abin da kuma ke aikin sa. Shi kuma addini ba kwatance ba ne. Babu yadda zaka ka samu sallah da kwatance a Qur'ani sai a aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zuwa ce na ka samu sallah raka uli ajni hatin masna wa salasa wa rubu, sallah mai raka, sallah mai raka uku, sallah mai raka uku. Wannan tatsuniya ce ko kuma Qur'ani? Ina ga ce sallah a nan sai a ce kuma uli ajni hatin masna wa salasa. A larabci ba mai goyon bayan ka da wannan, saboda wannan gidananci ne.
In banda kuma ƙala ƙatan Bahaushe, ba wanda zai fasara maka wannan kotu duniya da sauran ƙala ƙatan Bahaushe. Manta da wannan aƙidar, ba ta da asali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarni da ita ba. Aqida ta mutanen Pakistan samar da kuma ita kai, babu wani tabbaci a kanta. Wani malami ne can ya je kirkiro kayansa, shi ma haka za ka rabu su ma kunna ɗaraika gidan da wannan yayi nan, wannan yayi, wannan yayi nan, waye ne tsora in ji ɗan Kala Kato ya ce zai mun magana. In aji tafsirin, wallahi in jira kan ɗan Kala Kato har azumi ya ƙare. Sun iya shegantaka, sun iya rashin kunya cikin addini. Ba abin wato ƙur'ani in ba karatu a ku kake mai bayan zaki kwata, amma su ba tafsiri suke. An zo aji alƙur'ani da sunan shi ake bi, amma zaɓi zaɓi ake, ina ya musu daɗi su fassara, ina ne bai musu daɗi musu ƙare shi. Allah ta'ala ce: wa zukurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi. Yutla, yutla jami'i, abinda ake karantawa min ayatin lahi. Kaga abinda zai biyo baya kuma zafi wal hikma. Wa ma huwa fi'l al hikma nan? Yutla al hikma fi buyut azwaj an-nabi. Ya zaka ka fasara mana wannan? Ya zaka fasara? Wa ma atakum ar-rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu. To ka gaya min abinda ka samu na maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faɗa min abinda ka ji manzo Allah ya faɗi a Qur'ani. Gashi da Qur'ani ne ce: wa ma atakum ar-rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu. To kai ba za ka iya fasar Qur'ani ba sai ka bi abin da shi manzon ya ce, ko za ka iya? To ga mana yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fasara Qur'ani a cikin Qur'anin kawai. Faɗi yanda ya fasara shi. Bil munasaba, akwai wani, ban san sunan shi ba gaskiya, amma ɗazu da asuba bayan na gama sallah kafin fara karatu, na ɗauki waya ina duba saƙuna, ina kuma duba Facebook, sai na ga wani mai sunan malami wanda alaƙarsa da malanta kamar alaƙar sama da ƙasa, yana magana akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ban san sunan shi, amma na taɓa ganin sa yana magana kan Tinubu, yana zama a bayan littattafai, ya samu ‘yan kuɗinsa ya sau littattafai, yana na matsayin alaji, shi ke ne ya naɗa kansa malami. Yana magana kan taya za a yi a ce waɗanda ba Larabawa ba su ne suka fi kowa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bukhari ba Balarabe ba, Muslim ba Balarabe ba, Tirmidhi ba Balarabe ba, abin Ibn Majah ba Balarabe ba, Nasa'i ba Balarabe ba, Abu Dawud kaɗai ne Balarabe, mutumin mai yake suna garin su Ayatollah Sistani. Sannan yaya za a yi a ce waɗannan littafan su suka fi shahara da maganar inganci, ba mu waɗa ta Imam Malik ba? Ya je kawo ce mai Baiquniya ya kawo a safin asani Nafi an Ibn Umar, Malik an Ibn Umar. Ina ka samu wannan magana cikin Baiquniya? Ina zuga cikin Baiquniya? Jahili ne tsibiran, amma yana ta sukar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya za ya ci Sayyidina Abubakar ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ko ɗansa wani Khalil a ce ya zauna da shi ɗan ƙaramin ɗansa tsawon shekaru, amma magana shida kadai za a iya rawaitowa da gare cewa ya faɗi. Da haka hadisan Abubakar Siddiq wanda ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka shekara 13, a Madina shekara 10, amma duk hadisansa a Bukhari guda shida ne kawai. Ta yaya za ka yi? Yace a ɗauka ma 60, a ɗauka ma 600 ne. Ya jahil, ba haka bane hanyar hadisi, ruwayar hadisi ba haka ma ake magana hadisi. Amma Allah Ubangiji ya kai mu bayan sallah, in muka koma cikin karatu na bayan sallah, yayin da muka hau mumbarin mu na raddi da wa'azi a Kano, za mu yi bayani akan wannan.